إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ne ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 17 ko ga watan 12, watan Zulhijja, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam 1442, da yau ɗin ita ce ranar 27 ga watan bakwai ko shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'ina. Idan 'yan uwa ba mance ba, muna kan tarihin Al-Ahnafu ibn Qais har yanzu ko? Da mu ji cewa ya tatalmazu ala yadai Umar bin Khattab. Wato haɗuwar Ahnafu da Umar da kuma abin da ya samu a wurinsa, wanda muna shafi na 473, can ƙarshen layi ko? A karatun baya mun ji cewa wani babban kafiri maƙiyin musulunci wanda ya daɗe yana cin mutuncin addini da ma'abotansa, wani kwamanda na Farisawa wanda aka fi sani da Al-Hurmuzan. Hurmuzanu ya gama shegantakar da zai yi, yau ga shi Allah ya damƙa shi a hannun musulmi, ya faɗo a ɗan bursuna, a walakance, a ƙasƙance. Na Bahaushe ce komin nisan jifa ƙasa za ta. Kada ka yarda zuciyarka ta natsu cewa wannan tsarin da ake a duniya na zalunci ba zai rushe ba. Wallahi mu ɗin da za mu ba da gadon bayan mu musuluncin ya hau ya tashi, ba mu shirya ɗauka ba, ana sawa za mu kife. Amma ran da bayan mu ya ƙwari muna iya ɗauka aikin, to Allah zai damƙa mana amanar addini a hannunmu. Allah ta'ala ya taimake mu. To mun ji cewa waɗanda suka yi jagora wajen kamo Hurmuzan akwai Anas ɗan Malik, khadimin manzon Allah, da shi kuma Al'ahanafu ibn Qais. Su ne waɗanda aka damƙa wa Hurmuzan, suka taso ƙeyarsa aka nufi ina? Madina. Madal wafdu ya husul khuta bil Hurmuzan. Haka ne ko? Wannan tawaga ta ci gaba da cin tafiya dawa da Hurmuzan yana kan doki, ana masa kiɗa, yana shan giya kullum. Yau ko an tasa ƙeyarsa a matsayin kamunni. Duniya ta me? Ta juya masa. Ana ganewa? Babban komanda ne, babban mutum ne. Yau gashi a ƙasa, a ƙasƙance, suna tafiya da shi nahawal Madina, an tunkari garin Madina. Liyubashshira amiral mu'minina bil fath, dan aiwa sarkin musulmi bushara cewa Allah ya ba musulmi nasara, an cinye garin. Wa yahmila ila baiti malil muslimina khumsal ghanaim. Haka ne? Don a ɗaukawa gidan musulunci, treasury, asusun musulunci, a kai masa khumusi, 1 bisa 5. Duk abin da aka samu a yaƙi, 1 bisa 5 yana ne, yana asusun musulunci. Wannan tsari daga Allah yake. Babu al'ummar da za ta yi nasara ba ta da asusu, ba ta. Ƙungiya ce, Masallaci ne, a'a makaranta ce, duk inda aka ƙulla shi ba ya da hanyar samun taro sisi ba zai kai labari ba. Ana ganewa eh, in dai ƙungiya sai ta yi launching, ta yi addini, sai an taru an roƙi wane ki biya kuɗin filin wa'azi, wane biya kuɗin filin kaza, to malam dai ba za a ƙulla komi ba a wannan tafiya. Mun yi ƙoƙari a ganmu da makama kan riguna, amma addinin ba zai je ko ina ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Dole mu saba kanmu hanyar da za mu samu kwabo. Da yawa keke napep da kake hawa, ka bar ta ma a yi ta nan, kar a je ga waɗancan. Su ƙarfinsu ya bayyana, masu ƙarfin sirri ga su tare da mu. ‘Yan Shi'a, akwai wani group yana nan ana tattaunawa, ina ciki. ‘Yan Shi'a ne suka cika wannan group ɗin da kuma ahli sunna ɗaiɗaiku. Kowa yana yin magana yana sakowa. Ɗaya daga ciki yake cewa kai wane, yadda kake tsammanin Shi'a ta wuce nan, domin gaba ɗaya ku ‘yan sunni ƙwaƙwalwarku a kulle take. Kuna gane maganarsa? Wato ƙwaƙwalwarku a kulle take. Abinda kuke gani kawai abin nan 'yan Shi'a suna sa 'yan baƙaƙen kaya suna yin muzahara, kun ɗauka inda Shi'a ta kai ta wuce haka. Kun gane maganar shi ko baka fahimta ba? Wa shahida shahidun. To shine akai. Manya-manyan gine-gine, manya-manyan 'yan boko, mutumin da ba ka tsammani ashe kasurgumin ɗan Shi'a ne. Kai ba ka tsammani, kana zama da shi lafiya, ya iya sallah ma a masallacinku. Ba shi ne ma'aunin naku ba? To ya zo sallah. Kuma ana tafiya da shi, ashe kasurgumin ɗan Shi'a ne. Ƙarfin da Shi'a suke da shi da irin nizam, abin ya wuce da kake tsammani. To waɗancan kuwa ai ba sai na yi magana ba. Su ƙarfinsu la yakfa ala ahad, a bayyane yake. Amma mu a ce maka yau malam za a yi wani abu na addini, to malam sai an miƙe tsaye an ce fi sabilillah. Eh? Abin da bai kai naira 100,000 ba, malam sai mun yi bara. Mu ma ba mu yarda da abin da muke yi ba. Muna da yi, amma ba mu yarda da shi ba. Ko idan kai da ka zo da abu baka yarda da abun ba, to wanda kake tallata mawa kada ka yi zaton ya yarda. Eh, yanzu an je an yi yaƙi, an samu dukiya, an ware 1/5 za a sa asusun musulunci. Ba so ake mu mu fi musulunci kuɗi ba, so ake addinin ya fi mu kuɗi. Jama'a ko muna ganewa? Duk masallacin da ka sani yana da 'yan kwamiti guda 5 ko 10. Za ka ga kowane ɗan kwamiti ɗaya ya fi ƙarfin masallacin, ya fi masallacin kuɗi. Inda za ka san taro ne na maƙaryata. Ki ko baka fahimta ba? Ƙarya ce ake. Kowa ya fi masallacin kuɗi. Masallaci na talauci, asusun ma a cike. Kowa aljihunsa yana ciki, masallaci yana talauci. Sai ka miƙe ka ce a taimaki masallaci. Malam kana miƙewa, kowa yana jan gemu yana kallon ka. San cewa ƙarya kake. Tun ba a gaya mana ba, nan gaba za ka miƙe ce kai zauna. Shi ko sai na fassara an gane magana. Wai su ne 'yan kwamiti. Masallaci na buƙatar miliyan 5. A cikinsu kowa ya fi ƙarfin miliyan 100, amma kuma ana yawon bara. Akwai nau'in renin wayo. Shi yasa za ka ga masallaci ana so a gina shi ya ƙi ginuwa. Saboda su waɗanda ake so su ba da kuɗin sun san wane da wane su ne 'yan kwamitin masallacin. Mutum ɗaya na iya yin aikin. Ya zai ce kuma mu mu ba da? Jama'a kuna fahimta? Haka fa ake tafiya. Dole musulunci na da inda yake samun kwabo. Yanzu wani in ka tambaye shi menene kumusi, shi ma sai ce maka menene kuma kumusi. Bambancin ka da shi, shi ya ƙara kuma, meye kuma kumusi. Saboda mai addinin ba da al-islamu gariban wasa ya'udu. Abin ya zama bako. Ka ce meye kumusi, an riga an batar da abin a cikin ƙwaƙwalwarmu. Saboda wani ya ce wai ya hana yaƙi. Wato musuluncin nan idan mu da gaske ba, bacewa zai daga hannunmu. Za a ban mu da musabaka da sallah.
Mai ta musabaka muna sallah, amma addini, zurwatu sanamil Islami, zai koma mai, zai koma babin labari. Wal yusalli manakifal uhudi khawana zimami. Suka taso ƙeyar wanda yake nakifal uhudi, mai karya alkawari, khawana zimami, wanda yake cin amana, mai karya alkawari, su miƙa shi. Wal yusallima ila al khalifa, a damƙa shi a hannun khalifan musulmi, a miƙa shi, li yahkuma alaihi bi hukumihi, dan ya mai hukunci. Idan ba ku manta ba, ai shi Hurmuzan wato wayayen mutum ne. Maimakon a yi ba ta kashi a kashe shi, ya ce ya yarda a kai shi hannun khalifa, duk hukuncin da ya ga ya dace masa. Ana ganewa ko? To nan gaba za ku ji wayan da ya hada. Falamma balagu hawashiyal Madina. To yanzu ga yanan an iso da wannan arni Madina. Ana isowa gefen garin Madina, a addul Hurmuzana li ya'riduhu amama almuslimina ala hay'atihi. Sai suka sake shirya Hurmuzan don su gabatar da shi a hannun musulmi akan tsarin da yake, ala hay'atihi, akan siffarsa. Wani yana jin labari kwamandan Farisawa Hurmuzan yana da hula iri kaza, sulke iri kaza, doki iri kaza. Labari yake ji, bai taba ganinsa ba. Idan kana jin labarin shi sai ka ji ya girmama idonka, ya zama babba. To da za a shiga gari, aka ce duk kayansa na soja a maida mai, ‘yan aninansa na kafaɗa a zuba mai aninansa, a san cewa mun kamo janar ɗin soja ne. An gane magana? A maida masa uniform ɗinsa, a maida masa hularsa, a sa mai kayansa na yaƙi kakaf. Yau Madina gaba ɗaya ta ga wani babban janar cikin masu ba da tsoro, yau ga shi a hannunmu zalilan, a ƙasƙance. Eh, to kaji wannan zai ƙara wa mai imani imani. Eh, fa'albasuhu thiyabahu almansujata min samin dibaji. Nan suka sanya masa tufafinsa wanda aka saƙa da alhariri mai tsada. Ana ganewa? Rigan ma dukiya ce. Bari mu je nan gaba, kar in yi karatu kafin karatu. Eh, dan wani ƙaramin jari na naira miliyan 100, miliyan 200, dan jarin masu neman abinci kenan ko manema tuwo. To rigar Hurmuzan ta wuce wannan jarin. Ana ganewa ai? Dan wani ƙaramin jari. Yawa. Ai malam arne ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Kai dai a ce ka tserewa arne wajen duniyanci, sai dai ka gama wahala. Eh, yau ka bullo nan, gobe bullo can, ya karya nairarka, ya karya riyal ɗin wancan, ya karya na wancan, ana nan dai. In dai arne ne akan duniya, in ka biye mashi ma ya dulmiyar da kai raba ka da Allah, kuma duniya ba za ka same ta ba. To kaji labarin arne kake ji, idan baka san shi ba karanta Qur'ani. Eh, ya'lamuna zahiran min alhayati dunya. Nan take aka sanya masa tufafinsa da ainihin wato almansujata min samin dibaji ko almuwashata bi khuyuti zahab, wanda aka yi masa kwalliya da zare na zinari. Duk inda za a ɗinka ko a sarƙa wani sarƙe, zaren zinari ne, sallar ruwan zinari aka yi wannan aikin shi, haka suka ɗinka shi. Wa wada'u ala ra'sihi tajahu almurassa'a bidurri wal jawhari. Aka kafa masa hularsa, ko kace dukiyarsa, hula ce almurassa wadda aka yi wa kwalliya bidurri wal jawhar, da gwalagwalai da ainihin duwatsu. San duwatsu ai, dutsen kuɗi. Eh, ko yanzu wannan duwatsun sun fi man fetur. Eh, abin dai da Bahaushe yake ce ala wadaran naka ya lalace ɗin nan. Amma da a ce waɗannan gwamnonin na arewa suna da hankali mai kyau, lafiyayyen hankali, da sun rabu da rigima kan man fetur, sun dawo sun ɗauki abin da Allah ya ba mu. Waɗannan duwatsun duk muna da su, waɗanda sun fi man fetur yanzu daraja a duniya. To amma tunaninsu ba ne yake ba. Mutum ne baya tunanin an jima bare gobe, ba abin da ya dame su. Wulakanci ko ba za mu daina gani ba iri iri, magana ko ba za mu daina sha ba kala kala. To kaji nan ne suka ainihin ɗora masa hularsa wadda aka yi wa kwalliya da gwalagwalai da duwatsu. Wa qalladuhu saulajanahu, Suka ɗora masa sandarsa, sanda ta alfahari, almasnu'u min al-ibris, wanda aka yi ta da ainihin dutsen ibris, al-mukallala bil abin nan al-yaqut ko al-yawaqit, jam'i na yaqut, wanda aka yi wa kwalliya da yaqutu walla ali da lu'ulu'u. Wannan da Hausa menene yaqutu da Hausa? Nan dai an kure ni. In akwai da ya san yaqutu da Hausa ko lu'ulu'u da Hausa sai taimaka mana. Ina jin to ni dai nan da iyakacin Hausa ta tsaya, sai dai ka ce yaqutu, marjani, duk ba larabci ba ne, lu'ulu'u duk ba larabci ba ne. To dai wato ya sha kwalliya. Fama in waja'at aqdamuhum arda yathriba, kafar suna taka kasan Madina, hatta tajamma'a an-nasu alaihim shiban wa shubban. Aiko sai mutane suka taru, matasa da dattabai, kowa ya taru, an kamo Hurmuzan, an kamo Hurmuzan. Ai malam kowa dole je kallo ko. Mutane suka taru, waja'alu yanzuruna ila asirihim, nan suka ci gaba da kallon dan bursuna wanda aka kamo, wa ya'jabuna min hay'atihi wa ziyihi ashadda al'ajab, suna mamakin irin siffarsa da kayan da yake sanye da shi mafi tsananin mamaki. Yanzu mutum ne wannan, yanzu wannan ɗan adam ne. Malam yanzu za ka yi mamaki, ai malamai za ka yi mamaki, malamai a ƙwarai kuwa. Eh, wani abin zai baka mamaki, amma dole mu kalle shi. Malami yana sa takalmin naira 200,000, 300,000 a kafa sai yana taka. Malami addini, eh, kuma bai hana gobe ya cire shi ya sa wani takalmi 200,000, 300,000. Saboda Allah jama'a, in dai Allah ake magana, to wannan dai ba Allah ba ne gabansa. Takalmin naira 200,000 yana taka shi. Malam, takalmin 10,000 bai ishe ka ba fi sabilillahi, ko na 5,000? Kana malami addini ta takalmin 200,000 kana takawa, gobe kuma ka sake sa wani, ce in za a yi wata guda ma ba zai maimaita wani ba. Wai wannan ma abun faɗe ne a wajen malami? Abun aibatawa dai, amma ba abun faɗe ba. Idan za mu gaya wa kanmu gaskiya, wannan fa'ar ne aka taru ana mamakin irin kayan da ya sa na duniyanci, ko ba haka ba? An kashe kuɗi. To dole mu gaya ka abun yana yin yawa, yana wuce iyaka. Ba wanda ya hana ka yin kwalliya da fitowa da hai'a mai kyau, amma duk abin da za a yi ya kamata a sanya hankali a cikinsa, a sanya natsuwa a cikinsa, a sani cewa addini yana da buƙatar abin da kake kashewa. Yanzu wannan takalmin zai biya albashin malami na wata 4 a wani ƙauye, ko ba shi kaɗai ba ne, sun kai 10. To kaga da ka zo ka ce a biya albashin malami, sai in kalle ka, kai ɗin ma ba da gaske kake. Nan take mutane suka taru suna mamakin wannan arne, mafi tsananin mamaki. Tawajjaha alwafdu bil Hurmuzani ila ɗari Umar falam yajidu. Aka tasa ƙeya wannan Hurmuzan zuwa gidan Umar sarkin musulmi, ba su same shi ba. Nan kila sai dai in tsallake riƙa barin karatu. Ba gidan gwamnati ba, gidan wa? Gidan Umar. Gidan Umar, ba gidan gwamnati ba. Ai kaga in ana magana me yasa muka shiga fitintunu, wannan abin da kuke gani na kashe mutane, me sunan shi ake yi, wannan kidnapping da bandit, ba bari za a yi ba, ba bari za a yi ba, ci gaba zai yi har fiye da haka nan. Idan za mu gaya kanmu gaskiya, ba bari za a yi ba. An buɗe kasuwanci ne, amma ba bari za a yi ba, kuma ba da niyyar bari. Ana fahimta? In dai wani zai sa kansa a gidan gwamnati, zai shiga gidan gwamnati ya ce duk a kwashe kujerun a canja mai wasu, da kuɗin mutane fa, ba da kuɗin baban shi ba, ku riƙa fahimta. Eh, ruwan da zai sha a kwashe na ciki a canja wani, wannan kaza a kaza, a ɗebi kuɗin jama'a a mai ɓarna da shi, ya fito titi yana musu ihu. Malam, idan wani ya haƙura, wani ba zai haƙura ba. Ana ganewa? In wani ya haƙura, wani ba zai haƙura ba. Wani shi ma zai bullo da wata hanya.
Ina jin jiya jiya duk kun ji, ni da jiya na ji ya zo gare ni, wanda ake cewa ta kawo miliyan 35 kuɗin yarta. Ina jin wasu kuna sun ji ko? Naira miliyan 35. Mutumin daji, mutum yana daji yana cewa bashi miliyan 35. Kuma ba wai wannan ciniki ɗaya kenan, ga wasu nan duk ya tara su, ga su nan a madadin shanu. Da ba shanu yake abin ba, yanzu ga su tare a ɗaura madadin me? Shanu. Ta ba matsala ba ne in sa bindiga ta in harbe. Ina jin duk kun ji wannan magana. Wannan abin da kake gani ba bari za a yi ba. Abin da kawai zai sa a bashi sai lokacin da shugabanni suka ji tsoron Allah. Lokacin da aka koma ga Allah, aka tsaya aka yi wa al'umma adalci, to za a samu sauƙi. Amma in ba haka ba, to dai abin ana ganin kamar zai bari, ƙara sake ɗaukar sabon salo yake yi. To kaji, kuma mu je a gani. Duk wanda ya ce maka yana wani ƙoƙari, kawai sai dai ya faɗi, ba abin da suke yi, ko ba da gaske suke ba. Mu'uzamin su maƙaryata ne. Kana ba kanka wahala ne kurum. Kai dai roƙi Allah, kai azkaru, ya Allah ka tsare mu da tsarewarka, Allah ka tsare mu da tsarewarka. Amma duk wanda ya faɗa ciki, to shi kaɗai ne. Cikin ƴaƴan ɗaliban Islamiyya da aka sace, baban wani cewa ya duk abin da ya mallaka ya siyar ya ba da. Amma faɗa jarida take gwamnati ta ba da kuɗi a karɓo yara. To maƙaryaci, ɗan siyasa maƙaryaci, ina ne ba zai ƙarya ba? Eh? Faɗa suke sun ba da kuɗi. Kai ka ce su iyayen yara suke abin. Waɗanda aka kwato daga makaranta aikin gona, yaran da aka karɓo. Ba cewa ake gwamnati ta ba da kuɗi ba? Je ka bincika. Gwamnati ta biya ko iyayen yara? Ka je ka bincika ka ji. Wanda ba a kama shi ba, Allah ya tsare shi. Wanda aka damƙe shi ko aka damƙi nashi, Allah ya jarabce shi. Allah ya shirya da zukatanmu. To dai aka je gidan Umar ba a same shi ba. Fasa'alu anhu, suka yi tambaya. Faqila lahum, aka ce innahu mada ila almasjidi liyastaqbila wafdan qadima alayhi. Ya tafi masallaci, nan ne ofis, dan ya taruwa wata tawaga da ta kawo ziyara. Ana ganewa? Tawaga ce ta kawo ziyara headquarter musulunci. Umar ya je masallaci ya tare su. Fantalaqu ila almasjidi falam yarawhu hunaka. Ba su yi wata wata ba, can suka nufi masallacin, ba a samu Umar ba. Ba an ce yana masallaci ba, sai suka bi shi masallacin, ba su same shi ba. Eh, duk mutumin kirki dai dama masallaci ne gidansa. Kware kuwa, nan ake samun mutum ko dai yana sallah ko yana ibada, ko yana kasuwa yana kasuwanci ko wani abu haka. Wuraren zuwan mutumin kirki daban suke. Wa kanu kullama tsala bihimul bahthu anil khalifati. A duk lokacin da bincike ko neman Umar ya tsawaita, takasaran nasu alaihim, mutane su ƙara yawa. Tun ana mutum 20 suna kallon wannan kamamme, su koma 50, ana nan su koma 100, jama'a suna ta ƙara taruwa. Washtadda zihamuhum, cunkoson mutane sai ƙara yawa, ana ta ƙara taruwa. Sai a yi nan da shi, kaga duk inda kaga taron mutum 20 sun taho ri, kai ma za ka so ka ga menene ko? To kai ma ka zama ka ƙaru, wancan ya ƙaru, wancan ya ƙaru, yanzu ana ta ƙara yawa, ana ta ƙara yawa. Duk wa ake kallo? Al-Hurmuzan. Hurmuzan ɗan duniya. Eh. Wa fi ma hum fi hairatihim hadhihi, a lokacin da suke cikin wannan yanayi, haira, irin wannan rudewa, ra'ahum sibyatun sigarun yal'abun. Wasu yara ƙanana suna wasa, suka ga Anas ɗan Malik, suka ga Al-Ahnafu, ga sunan sun taso ƙeya Hurmuzan. Yara ƙanana suka, faqalu lahum, suka ce, "Ma sha'anukum?" Yara suka ce, "Me kuke nema?" Yaran suke ce musu, "Me kuke nema? Narakum zahibina aibina. Mun ga kuna ta kai komo, ku je ku dawo, ku je ku dawo, la'allakum turiduna amiral mu'minin. Ko dai kuna neman sarkin musulmi ne?" In ji wa? In ji yara. Eh, sarkin musulmi kuke nema? Faƙalu, suka ce, "Na'am, nuriduhu. Lalle shi muke buƙata." Faƙalu, sai suka ce, "Innahu na'imun fi maimanatil masjidi." Yana nan yana bacci a can gabashin masallaci, wato gefen daman masallaci, kusurwar gabas maso dama. Ina ne? Yawwa, kai da kake kallon gabas, to kamar nan kenan ko? Ku je nan za ku same shi, maimanatul masjidi.
Mutawassidun burnusahu, ya yi matashi da abin nan riga, mai ake kiran wannan da Hausa? Riga da ke zuwa da hula irin ta Larabawa ɗin. Da Hausa akwai riga da ake sa wuyanta da hula. E, jallabiya ce, amma jallabiya ya ordinary kake ma. Wannan mai hula mai sunanta? Wai riga mai hula, bayani kake da Hausa muke nema. Yawa, to ga wanda ya taimaka ma, mala ya ce yar Maroko, kaga abin nan garin ya faɗa. E, amma a yaren da ana kiransa, wato wannan shine sunan da ake kiran riga din. E, burnus haka ana ganewa, burnus, rigan da take tare da hula, riga ce ta alfarma a wajen Larabawa. Wa kana Umar ridwanullahi alaihi qad kharaja li liqa'i wafdin min ahli al-Kufa. Dalilin sanya wannan riga, Umar ya fita yana so ya ga wata tawaga mutanen Kufa. Idan an yi baƙi yana so ya yi shiga kima sai ya sako wannan rigar. An ƙure kenan. Eh. A to ai ka san shi Umar la'alla bai fahimci ayar da aka ce kul man harrama zinatan lahi. Kila bai gane ayar ba sai yanzu malamai yanzu. Idan muna so mu gaye sai mu ɗauko ayar Qur'ani mu karanta wa mutane dan kar su tuhumi gayen da muke. Kai malam gayu ne mu. Kawai ka bar ta haka. Eh. Amma ka tsaya kana kawo ayar Qur'ani kana kare, wato maganar ka tana nuna wanda ya gabace ka irin su Umar da magabata ba su fahimci ayar ba sai kai. Ai Allah ya ce kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi. Ƙarshe a tike eh ce lillazina amanu, qul hiya lillazina amanu, lillazina amanu, su waye allazina amanu? Sai yanzu akwai wani imani naka da ya kai na Umar? Akwai wani imani naka da ya kai na Abubakar? Eh, kaga kana so ka ce ba su fahimci ayar ba, me yasa ga waɗannan ayoyin amma ya ƙare ƙolin ƙoli sai ya saka wannan burnus? Me yasa? To kaga dole dai ni da kai mu sako cewa mu ne ba mu gane ayar ba, shi ya fahimci ayar. Eh, shi ne abin da ya kamata. Idan ba haka ba to mu ne ƙarshe za mu ja mu kanmu abin da ba shi ake nema ba. To dai ya sanya wannan ya ga mutanen Kufa. Falamman sarafa alwafdu khala alburnusa. Suna wucewa, dama riga ce ta alfarma ta ganin baƙi, sai ya cire ta. Ana ganewa aikinta ya me ya ƙare, ya cire wannan riga. Suna tafiya wa wada'ahu ta tarasi, kai da ita ma ya fulo. Eh, da ita ma ya fulo. Mukan tsakani ga Allah yanzu riga za ga an sa. Wato in na ce malamai, kaga duk ɗalibai da sun shigo, sai mutum bai son ƙura ta taɓa shi ko da yana ƙyanƙyani. Kaga magana cewa ya filo da riga bai taso ba, nan ba riga filo ba ce, kuɗi ba zai yiwu ba. Ya saka ta ƙarƙashin kansa, ya yi mai ya yi filo da ita. Wa aslama jafnaihi ilal kara, nan ya sallama abin nan ɗinsa, me yake idanunsa, eh? Ko ban karanta dai ba? Yawwa, aslama jafnaihi ilal kara, zuwa ga bacci. Asalin jafnu shine wannan fatan ido, ya rufe fatan idon sai ci gaba da bacci. Fantalaqal wafdu bil hurmuzani ila maimanatil masjidi. Aiko nan take wannan tawaga ta koma gefen masallaci. Falamma ra'awul khalifata na'iman jalasu dunahu. Suna zuwa ko sai ga sarkin musulmi yana bacci, sai suka zauna daga bayansa. Gashi yana bacci ga su, ba soja, ba ɗan sanda, ba kowa, shi kaɗai. To kuɗin waye ci? Eh, a kaga yanzu duk wanda bai ci sanata ba sai ya tafi Ingila ya zauna, saboda ya san za a casa shi. Ko ba haka ba? Akwai matsala in ya zauna a garinsu. Ka taɓa ganin wanda aka yi zaɓe ya sauka a gwamna ko ya sauka a wani mukami ya koma ƙauyensa ya zauna? Guduwa yake yi, saboda akwai matsala, ba a kwashe lafiya ba. Malam wannan zaune yake lami lafiya, bacci ma yake bacci. Ai ba banza ba Allah ya damƙa musu duniyar nan, akwai dalili. Eh, in dai muna son ya damƙa mana sai mun zama abin da suka yi, don haka ma muke karatu. Sai gashi yana bacci, suka zaune. Wa ajalasu asirahum ma'ahum, aka zaunar da Hurmuzan. Ka ji wani abu don Allah.
Babban janar na waɗancan kafirai da ake tsoro, yau shi yake zaune yana jiran sarkin musulmi ya tashi daga bacci. Wani abun ko a mafarki ba zai zo maka ba. Aka zaunar da shi, ce zauna ka jira. Lam yakun al-hurmuzanu, haka ne, yafqahu shay'an min al-arabiyya. Duk abin da ake faɗi na larabci, hurmuzanu ba larabci, baya jin abin da ake faɗi kwata kwata. Wa ma kana yakhturu bi balihi anna hadha an-na'ima fi nahiyati al-masjidi huwa amirul mu'minin Umar Ibn al-Khattab. Bai taɓa zuwa masa a rai ba wai wannan mai baccin shine sarkin musulmi. A'a, shi dai ya ga mutum na bacci, an zauna kuma an ce ya zauna, tunda sai yadda aka yi da shi, yadda ka san ka siyo ragon layya, ko ba haka ba, ba abin da zai iya sai da aka yi da shi, daure ki. Don haka aka zo aka zauna da shi kuma ya zauna. A zuciyar shi bai taɓa tsammanin Umar da yake jin labari, wanda yaran Umar ne suka aikata mai abin da suka aikata mai, a ce kuma wai nan Umar ne kwanci. Shi bai taɓa zuwa a ran shi, ya san dai ba haka sarki yake ba, ba haka shugaba yake ba. To kaji, wannan menene ta gudun duniya. Haqqan innahu qad sami'a an taqashshufi Umara wa zuhudihi. Haƙiƙa wannan mutum Hurmuzan yana da labarin taqashshuf, gudun duniya, rayuwar keke da keke ta Umar ta kai gare shi. An ba shi labari cewa Umar wani mutum ne mai gudun duniya. Eh, ya samu labari wa zuhudihi, da yadda yake da zuhudu fi zukhrufid dunya wa zinataha, yanda yake gudun kawa na duniya da kyale-kyalenta. Labari ya kai masa cewa haka Umar yake, ya sani. Lakinnahu ma kana yatakhayyalu mujarrada takhayyul, bai taba wato rayawa ba, ko bai taba tunani ba, ko da ɗan tunani, an yana maƙahirin Rum, a ce wanda ya gagari Romawa ya karya su, wa kasirul akasira, wanda ya karya kasirawa, fi tarafil masjid min gairi ghita, a ce ya zo yana bacci a gefen masallaci ba filo, ba me, ba filo. Bai taba zuwa a ransa ba, domin wanda ya karya Romawa ya kwashe dukiyarsu, ya karya abin nan mai ake cewa kasirawa, ya kwashe dukiyarsu, a ce kuma shi ne a gefen masallaci, ai ya gama yin kuɗi. In dai kuɗi yake nema ya gama samu. Shi ne ya dawo gefen masallaci yana kwance, babu wani, ba mayafi, ba shimfiɗa, babu filo, babu wani abin da ya rufe shi, wala wika, ba matashin kai. Ana ganewa? Gashi kwance ba matashi, wala haras, ba 'yan tsaro, ba me, babu 'yan tsaro, wala hujjab, babu masu ainihin kariya. Hujjab su ne wanda ake sawa sai sun baka izini, ke kana da appointment. Wallahi wa'annan 'yan bokon sai dai ka jawo shinsu. Ka zo ganin ɗan boko a ce kana da appointment, a ce a'a. To malam, ka zo ganin malami an ce kana da appointment. Ai kaga in ka je ganin ɗan boko, wannan faɗan duniya ne zalla, wannan kuma ya jingina da addini. Eh, malamin addini ya ce kana da appointment, ce a ce to jika, tunda baka da appointment. To inda ake harkar duniya, wanda ake kawo kuɗin man fetur aljihunsa, yaya ba dole su tambaye ka ba kana da appointment, tunda su duniya ce ake yi zalla. Wanda yake addini ma appointment yake nema. Ai yanayi ne ya zo da mu. Allah ya ji ƙanshin gumi, Allah ya gafarta wa malam. Sai kana so ka ganni ne? Sai ya ce to ka ɗan jira, bari a samu gaba karatu. Ƙwarai kuwa, mu dai muna yara haka ina ganin malam yana wanke rigarsa da ido na. Jallabiya ya wanke ya sa kan fulawa ta bushe. Haka san shi ba wai karatun addini kaɗai ya ɗaga shi ba, bokon ma ya ɗaga shi, tunda alƙalin alƙalai ne shaggumi. Eh, amma duk inda za a zai je zauna gaban mota ya zauna lafiya lafiya, shaggumi ya zauna har ya koma ga Allah. Amma yanzu fa ta bala fa khalafa min ba'dihi khalfa. Eh, a kai ka karasa, ni ban karasa ba, amma dai ba haka yake ba shi. Eh, wanda ba ka tsammani mala yana karatu dakatar da mala. Wannan duk abu ne da ake gani. Kar ka ɗauka a wani abun sahabbai ne ku mala, abin da yake matsalar ku mala, sai ku riƙa ɗauko rayuwar sahabbai kuna haɗawa da tamu, ba za su haɗu ba.
To shi Sheikh Gumi sahabi ne? Eh? Tabi'i ne? Tabi'u tabi'i ne? Malam, idan mun lalace mu huɗu gaskiya mana. Sheikh Gumin nan ba mutum ne ba wa bai san duniya ba ne, amma haƙura yayi. Haƙura. Wanke riga guda ɗaya ta bushe da safe sa. Wani lokaci ko goge ta baya yi. Eh, yana nan gaba. Eh, yana haka za a zaune inda za a. Lami mutum ya zo gida ya gan shi, wanda ba ka tsammani yana iya zuwa ya ga malam, kuma malam ya saurare shi, kuma ya ji me ya damuwarsa. Amma yanzu kana da appointment, ko da magana kirki ta ci gaba musulunci mutum ya zo da ita, an hana shi ya ga wanda zai gani. Bai taɓa tsammani ba a ce wannan wai shine Umar, ba 'yan tsaro, ba hujjab. Walamma ra'al qauma yajlisuna samitin, da ya ga mutane na zaune kowa ya shiru, zannahum yata'ahabuna lis-salati. Shi abin da ya zo ma Hurmuzanu a rai, sallah za su yi, wa yataraqabuna qudumal khalifa, suna jiran zuwan khalifa. Wato wannan na kwance wani mutum ne ordinary kenan ko? Shi a tunanin Hurmuzan wani mutum ne da ba kowa ba. Yanzu lokacin sallah yayi, musulmi za su yi sallah, ana jiran shugaba ya zo ya ba da sallah. Eh, lakin al-Ahnaf ibn Qais ja'ala yushiru ila an-nas an yumsiku anil kalami. Sai dai Ahnaf dan Qais, wanda muke tarihin sa ko, ya ci gaba da jan kunnen mutane na musu ishara, kai, kowa ya shiru, kar a tashi wa, kar a tashi shugaba. Eh, kowa ya shiru. Wa yakufu anil, wato anil jabalati likai la yuqiz al khalifa. Haka ne ko? Su kiyaye daga hayaniya, daga kwaramniya, kar a tashi khalifa daga bacci. Faqad kana ya'lamu min suhbatihi lahu. Zamansa da Umar dan Khattabi ya gano cewa annahu qallama yaghmidu lahu jafnun fi layl. Kaɗan yake bacci, kaɗan yake rufe fatan idansa cikin dare. Zamansa da Umar na shekara ɗaya da ya karatu gidansa, to abin da ya gano, in dai dare ne, kaɗan Umar yake bacci. Ana gane wannan? To ƙarshe baccin ne yake biyan bashin sa yanzu. Yana biyan me? Bashin bacci. Don haka a ƙyale shi ya ɗan rintsa ko kaɗan ne, a bashi dama. Fa huwa imma qa'imun fi mihrabihi ya Abdullah. In dai Umar ne, ko ka same shi tsaye a ɗakinsa yana ibada, aw mutakhaffif fi thiyabin yajubu ahya al-madina, ko ka same shi mutakhaffin, ainihin wato yana farke ko yana sanye da ainihin tufafinsa, yana zagaya garin Madina, li ya'rifa ahwalar ra'iya, dan ya san yanayin mutane. Ya zagaya nan, su waye ba su ci ba, waye suke cikin wani hali, wani gida yake cikin wahala, yana zagayawa da kansa. Eh, in dai shugaba ya zauna a Abuja a villa, ya ba da kuɗi ya ce a yi aiki a can, a yi cibiyar wuta a can, ta aiko sai dai shi a sa mai hasken a gidansa a yaudare shi, a ce ana can ana yi ranka ya daɗe. Idan ka ce a yi gada a can ba yi za a yi ba, in ka ce a yi titi a can sai a yi ɗan kilomita 5 ko 10 a ɗau hoto a turo maka. An fahimta yi? Idan za a gabatar da filin kaza sai a ɗauki mutum a jirgi ya sauke shi a daidai gurin. A nuna mai ɗan hoton da za a nuna mai, a mai kare da za a mai sake ɗaukar shi a da shi gida. In dai ka zo ka zauna Abuja haka za a yi. Ko shugaban sojoji ne kai, in dai kana Abuja ka tura mutane yaƙi ba za a yi yaƙin ba. Ko shugaban 'yan sanda ne ka tura mutane a yi faɗa ba za a yi faɗan ba. Saboda kai baka ma san abin da ke tafiya ba, kana nan zaune a nan waje. Ba abin da zai yi in dai shugaba ne. Kuma haka abin yake a musulunci, haka yake a rayuwa, waƙe rayuwa. To da haka yana nan yana zagaye Madina don ya san yadda halin mutane yake. Au ashun, haka ne ko? Ko ka same shi yana farke, yana yin faɗake, ya harusu buyutal muslimina min at-turaq, yana gadin gidajen musulmi daga wanda zai faɗo. Yana gadi. Umar yana gadi. E, shi da za a yi, mu yanzu ai gadin mu ake. Ko ba haka ba? Shi yake gadi, ba shi ake gadi ba. Saboda ya san wa zai faɗo gari ya kawo hari. Kuma ko wannan tsiyatakun da ake yi, wanda ya ce menene ke wacce magana ce, kowa ya kare kansa ko da bakan danko ne. Ka san fira ce ake, da yake fira ce ta 'yan jarida, a buga ne a yi talla wannan. Amma ko yanzu da mutane su wa kansu ƙiyamun laili, A waye gari ba sa bacci kilomita 2, 3, kowace kusurwa a tura matasa. 'Ya'yanku ba mai iya kare ku sai 'ya'yanku. Duk wanda ya ji bai gane ba, ya yi wata alama da za a gane cewa akwai matsala. Malam, mutanen da ana iya maganin su, domin wanda ya kwantan ɓauna ake cewa ko shi yana da galaba akan wanda bai ga zuwan shi ba. Da ya yi wata ishara cewa fa ga sunan tafe, idan kar in tona, wasu garuruwa haka suka yi, suka kama wasu a hannu, suka kashe na kashewa, kuma suka samu makami. Malam, saboda rashin kunya, da safe sai ga jami'an tsaro: "To, mun ji ƙoƙarin da kuka yi, Allah kiyaye gaba, ina makamin ku ba mu?" Abu yana nema ya zama fitina, har hakimi yana nema ya rasa abin da ya rasa mai ake cewa, sai sun kawo makamin. Wato wayancan mutanen su dawo ramuwar gayya su tada su ba komai a hannunsu. Lokacin kuma waɗannan 'yan karɓar makami ba su nan. Eh, ko ba su makamin idan ba ku da hankali. Mu ba a komai a hannun mu, ina muka ina wane mu? Tunda kana hulɗa da maha'inta sun zo karɓar makami. Malam, bai yiwa mutane ba gadi. Magidanta da daddare ai ta bacci, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Tunda akwai mugaye, akwai fitinannu, to dole mutane sai sun aje masu gadi. Jama'a, muna fahimta? Ƙa'ida ce wannan. Aƙalla ku faɗaka cewa ga haɗari nan zuwa. Amma a zo a tadda mazaje kwance jikin mata a ta yanka kamar tumaki, malam, haka ba za ta yi ba. Ato, a ce maka a zo a yanka magidanci 90, 80, ko ba haka ba, duk a harbe su, bai hana gobe a koma wani garin. Duk wanda bai wa'astu da wani ba, shi ko za a wa'astu da shi. Tun da dai mun gano cewa waɗancan ba su da amfani, ba za su taimake mu ba, don Allah me ya kamata? Don me Allah ya baka tunani? Don me ya baka hankali? Umar da kansa yake zagaye gari, to kaji shi ne yake gadi. Ba yadda za a yi ka ce kai a yi gadi kai ka je kwanta, ba za a yi ba. Fa'afarat isharatul ahnafi linnas intibahal hurmuzan. Isharar da shi ahnafu yake cewa ai shiru, sai ta ɗauko hankalin Hurmuzan. Faltafata ila al-Mughira bin Shu'ba, sai ya juya wajen wani sahabi da ake cewa Mughira dan Shu'ba, wa kana ya'rifu al-Farisiyya, shi Mughira ya san yaran shi. Wa qala, ya ce, man hadha an-na'imu? Wai wannan mai baccin da ake cewa ka a tashe shi, shi kuma wane ne? Fa qala, ya ce, ko fa qala lahu al-Mughira, Mughira ce, innahu amirul mu'minin Umar. In dai kana jin labarin Umar, to gashi kwanci, wannan shine Umar din. Eh, daga nan fa faghara al-Hurmuzanu famahu dashatan. Hurmuzan ya buɗe baki saboda mamaki. Umar da nake ji a kwance a ƙasa, Umar ɗan Khattabi shine wannan? Ya buɗe bakinsa saboda mamaki. Wakala ya ce, Umar, kai, aina harasuhu wa hujjabuhu? Ina masu gadinsa? Ina escort? Eh, to kaji. Faƙala lahu al-Mughira, laysa lahu harisun wala hajib. Ba shi da mai gadi, ba shi da mai tara ƙofa, ba shi da kowa. Faƙala al-Hurmuzanu, yanbaghi an yakuna nabiyya. A wannan ya dace a ce annabi ne wannan, ai sai dai annabi. Ya dace a ce annabi ne wannan, ai annabi ne kawai. Mu kan ba mai haka wajen mu sai annabi. Jama'a, arne ne fa, arne ne ba Farisi. Yanbaghi an yakuna nabiyyan. Fa qala al-Mughira, Mughira ya ce, a'a, bal yaf'alu fi'l al-anbiya'i, yana dai koyi da aikin annabawa ne. Abin da yake aiki ne irin na annabawa. Idh la nabiyya ba'da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin mu ba mu da annabi bayan Annabi Muhammad. Dan haka shi din ba annabi ba ne, yana aiki irin nawa? Irin na annabi. Thumma kathura nasu wartafa'at aljalaba. Nan mutane suka taru, hayaniya ta yawa. Fastaiqaza Umar, sai Umar ya tashi daga bacci. Umar ya tashi, wastawa jalisan, ya zauna a zaune. Wa nazara ila nasu fi dahsha. Umar ya kalli mutane cikin mamaki. Shi da ya san shi kaɗai yake bacci, ya tashi ya ga an kewaye shi, ko ina mutane ne. Fara al-amir al-farisiyya, ya ga ɗaya daga cikin shugabannin Farisawa, Wa ala ra'sihi tajuhu almutawahhiju tahta ash'ati shams. A kansa, haka ne ko? Akwai wannan taj ake cewa kambi, yawa yawa, to gashi a kansa wanda almutawahhij, wanda yake haskawa ƙarƙashin hasken rana, rana tana haska shi yana walƙiya saboda kuɗin da aka ɗura masa. Eh, shi kaɗai kan nasa kuɗi ne, faɗin duniya ne. Wahalar duk da yake, wa yake mawa duniya? Shi bai san kowa ba. Ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wahum anil akhirati hum gafiluna. In yaji kana magana lahira yanzu kai ne babu mamaki. Eh, ai na wani dan siyasa ne, kuma gaskiya ya faɗa. Ya ce ita wannan siyasa a duniya ake yin ta, kuma a duniya ake cin amfaninta. Wanda yake so ya samu amfani a lahira ya bari ya je ya aikin lahira sai ya samu a lahira. Amma in dai siyasa ce wannan, a nan duniya ake yin ta kuma nan duniya ake cin amfaninta. Za a gan shi kamar yayi wata muguwar magana, gaskiya ya faɗi. Dan ba su kitsa ta dan addini ba. Eh, nan duniya ake yin ta kuma nan ake cin amfaninta. Kai mana wahala mu biya ka. In kuma kana so Allah za ka yi mu, to ka tafi masallaci, kai aikin lahira, ka samu wajen Allah. Ka ji gaskiya mara daɗi. Nan take ko wa fi yadihi saulajanuhu alladhi yakhtifu bariquhu al-absar. A hannunsa ga sanda riƙe, wanda sandar haskenta yakhtifu bariquhu, bariq hasken sandan, yakhtifu al-absar, yana ɗauke idan. Sandar ma kuɗi ce, ta sha ruwan zinari. Sanda irin wannan sanda da ake dogarawa ko ni ne wani, ni ne wani. Wai mutum sai ya bambanta kansa da sauran mutane, ya nuna wa duniya cewa daban yake. Ku kaji, kaje yanzu, kaje ina ne nan gudu, in dai ba an samu inda aka aikata jahilci ba ko bid'a, malam ba ka gane kabarin wane da na wane. Eh, ka je ka gani. Sai dai wanda suka zo suka saka wasu duwatsu, suka saka abin da za su saka, suka yi kwalliya, wannan kaga da rashin sani. Amma ɗaya mutane suke, duk wannan ya wuce. Idan ma muna da bambanci a nan ne za ka gane shi. To don haka fa haddaka fihi wa qala al-hurmuzan, haka ne ko? Ya ƙura ido hurmuzanu wa qala, ya ce al-hurmuzan, shin hurmuzanu ne da nake jin labari shine? Wa qala lahu al-ahnafu, ahnafu shi ya ba da amsa, ya ce na'am ya amiral mu'minin, shine ya kai sarkin musulmi, Allah ya damƙa mana shi, fitinarsa ta zo ƙarshe, Allah ya kawo ƙarshensa. Fata'ammala Umaru ma alaihi min az-zahab wal la'ali ko wal yawaqiti wal hariri. Umar ya dubi wannan Hurmuzan, abin da ke tattare da shi na ruwan zinari, lu'ulu'u, yaqutu, alhariri. Thumma ashaha bi wajhihi anhu. Umar ya kauda kai, bayan Umar ya kalle shi sama da ƙasa, Umar ya kauda kai wa kale ya ce a'udhu billahi minan nari. Hai, Allah ya tsare mu daga wuta, domin ba wanda zai riƙa sa kayan zinari a jikinsa sai dan wuta. Ana ganewa? Umar ya ce Allah ka tsare mu daga wuta, ya Allah ina neman tsarinka daga wuta. Abin bai burge shi ba, kuma ko yanzu ka gama kwalliya ba ka burge mai imani. Aikin Allah ke sa ka burge mai imani, ba yawan kwalliya ba. Kwalliya sai mata. To kaji, da namiji ya yawaita kwalliya zama kamar mai kamar mace, ba a san wannan. Wa asta'inu bihi ala dunya. Umar ya ce ina neman Allah ya taimake ni fi ƙarfin duniya. Ana ganewa? Shi yanzu Umar ya koma ta kansa yake. Eh, ta kansa yake. Ya Allah ina neman tsarin ka daga wuta, ya Allah ka taimake ni akan duniya. Eh, da aiki ake samun nasara jama'a. Musulmi da aiki suke samun nasara, ba da riga ba. Riga ba ta da wani tasiri. Sai ai idan aka zo taro musulmi da kafirai, muka zo da tsofaffin riguna, suka zo da riguna masu kyau, sai a rena mu. Malam, mutanen da sun san cewa account ɗin masallacinku a banki bai da komi a ciki, ai sun gama rena ku. Eh, mutanen da suka ji kuna tallafan ka ta 5,000 a sifika, ai sun gama rena ku. To za su rena mu. Shimfiɗar gidanka ta fi na masallaci kyau, ai an gama rena ka. Wai muka je tsoffin kaya za su rena mu.
Yace alhamdulillahi alladhi azalla hadha wa ashiya'ahu lil islam. Kai muna gode wa Allah wanda ya kaskanta Hurmuzanu da ire-irensa ainihin da mabiyansa, Allah ya kaskanta su zuwa ga musulunci, yau sun zama mallakin musulunci. Sai Umar ya ce ya ma'asharal musulmi tamassaku bi hadha din. Ya ku taron musulmi, ana ganewa, ku rungumi wannan addinin, ku riƙe shi da dokokinsa da ƙa'idojinsa, in dai mutunci kuke nema, in girma kuke nema, idan ɗaukaka kuke nema, ku riƙe me? Ku riƙe addinin musulunci. Eh, yau an wayi gari dalilin riƙon ku da addini, waɗanda kuke tsoron sunansu ma in kun ji hankalinku yana tashi, yau gashi kamar ɗan kwikwiyo a hannunku. Musulunci gaskiya ne. Umar ya ce ku riƙe wannan addini gaskiya ne. Eh, don akwai wanda idan ka ce mai za a kama Hurmuzanu kamar ɗan kwikwiyo ana sa mai igiya a wuya, ba zai yadda ba. Kamar yau ka zo ka faɗi wani sakataren ƙasar Amerika da wani sakataren Faransa ko wani babban kwamandansu, ka ce za a kamo shi kamar ɗan biri a sa mai igiya, wani zai ce ma kai mahaukaci ne. Ko ba haka zai ce ba? Saboda ba imanin gaske, ba yaƙini, ba imanin gaske ko ba yaƙini. Wallahi in muka riƙe wannan addini sai sun zo sun zube a gabanmu. Eh, duk rena mu ya jawo wani yake cewa a raba ƙasa. Duk reni ne, an riga an rena mu. Ina jin ɗazu ne aka wata gobara a nan Abuja ko wani wuri dai, zan riƙe sunan plaza bata, gobara ya kama. Kafin ka ankara kawai Fulani herdsmen have done it again. Haka suke buga suna tura. Fulani sun ci gaba da kone-kone har plaza plaza ta Inyamurai sun fara sa mata wuta a Abuja. Sai ga bayani CCTV kyamara ta nuna cewa wata mata ce dalilin wutar, gata kuma tasu ce yasu yasu. Ana ganewa? Akwai renin da wulaƙancin da ya kai wannan? Duk wannan ba wulaƙanci ba ne da kaskanci. To in dai ba mu yi Allah ba kaɗan muka gani, in dai ba mu riƙe addini ba. Shi yasa Umar ya gajeren magana ce tamassaku bi hadha dini wa atadu bi hadi nabiyikum al-karim. Ku shirya da shiryan annabinku mai daraja. Wala tubtirannakum ad-dunya fa innaha garara. Umar ya ce kar ku bari duniya ta ruɗe ku, domin ita duniya ɗin mai ruɗi ce. Eh, in dai wannan duniya ce mai ruɗi ce. Yau zan samu kaza, gobe zan samu kaza, haka dai sai mutum kwatsam ya ji shi cikin kabari. Fa innaha garara. Falamma faraga min kalamihi, Umar yana gama wannan magana tashi, basharahu al-Ahnaf ibn Qais bil fath. Ahnaf dan Qais ya mishi bushara cewa fa Allah ya ba mu nasara. Ana ganewa? Yanzu ba wai kaɗai Hurmuzanu muka kamo ba, garin ma mun ƙwace shi. Yanzu garin yana can ana jiran umarninka ya kai sarkin musulmi. Yawwa, shi Hurmuzanu ne a hannu. Wa akhbarahu bima afa Allahu alal muslimina min al-ghanaim. Ya bashi labarin abin da Allah ya damƙa wa musulmi na ganima. Wa qala lahu, ya ce mishi, injiwa yanzu Ahnaf yake magana, ya ce ya amiral mu'minina, ya kai sarkin musulmi, innal Hurmuzana qad ista'sara lana. Hurmuzanan nan fa ba faɗa ake muka kamo shi ba, ya ga ba daɗi ne ya sallama mana, ista'sara, shi ya kama mana kansa, ya yadda zai sauka. Wa talaba an yanzila ala hukumika fihi, ya kafa mana sharaɗi muka karɓa. Kuna ganewa? Ya yadda cewa akan tsarin hukuncinka akan shi zai yadda ya sauko, zai ba da kai, amma sai in za mu kawo shi wurinka. Akan haka muka yi alkawari. Me yasa Ahnafu yake wannan magana? Don a cika mai alkawarinsa. Eh, da haka ya ce fa kallimhu idza shi'ita, ya kai sarkin musulmi ga ka gashi, yi masa magana idan ka so.